Kamar yadda na faɗa cewa wannan makaranta ta Thaqafatul Islam ko Thaqafatul Islamiyya ita ce daga nan na fara koyon tsayawa a gaban mutane gabatar da bayani, sakamakon shi headmaster makaranta ya ɗora nauyi a kaina na jagorancin wannan makaranta. Sai ya zama na ƙirƙiro wani tsari, duk ran Laraba za a tara yara sai a yi a karanta musu tarihi. To sai na fahimci mutane suna son jin tarihi sosai. Akwai littafi Nuru Thaqalain da kuma wani littafi na Nurul Yaqin. To sai nake amfani da shi waɗannan littafai guda biyu da Qasasul Anbiya na Ibn Kathir. Mutane suna son labarin annabawa da tarihin tabi'ai da tarihin sahabbai da kuma mutanen arziki da suka ba da gudunmawa addinin Musulunci. To daga nan sai aka fara gayyata ta gurare. Duk sanda za a yi walima ko za a yi ɗaurin aure ko wani taro, sai a gayyato ni in zo in gabatar da bayani a gurin. To kuma daga nan ne sai na fara haɗuwa da MSS, ƙungiyar Muslim Student Society. To muna zuwa lacca duk shekara a Legal, Islamic Legal Studies, ana yin makon shari'a. Ana gayyato nan na ga wani alkali Baffa Mahmud, tsohon Grand Kadi na Bauchi, ya zo ya gabatar da wata lacca akan shari'a, yadda Turawa suka caccanza shari'a, yadda suka dinga cire shari'ar Musulunci suna maye gurbinta da abin nan. Da kuma mako da ake a gayyato malamai irin su Sheikh Umar Kabo da sauransu zo su gabatar, irin su Alkali Jada, wanda shi ma alkali ne, tsohon alkali ne, yana zuwa ya bayanai a gurin. To nan ne na fara sabawa da mutane har muka haɗu da su Sheikh Umar Sani, Alkali Sani Sha'aibu, irin su Yusuf Ali, Sheikh Yusuf Ali, Alkali Yusuf Ali, da irin su Sheikh Umar Kabo da Malam Umar Sani Fagge da Malam Yahaya Faruk Cedi. So sai a ga kamar ni ga ɗan ƙarami, amma akan gayyace ni in zo in gabatar da lacca. So ɗalibai kuma suka fara gayyata ta makarantu. To a lokacin kuma Muslim Brothers sun fito suna activities a makarantu yadda MSS suke yi. To saboda haka sai ya zama su ma suna gayyata ta